Ya shiga aljanna, akwai tambayar dukiyar da ka samu a duniya, ina ka samo ta, ina kashe ta. Hadisin Abu Barzat al-Aslami, hadisin Tirmidhi, wanda malamai suka ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ce lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Diga digan dan adam ba za su gushe ba a gaban Allah ka iya shiga aljanna sai ka yi tambaya guda biyar. Sai na amsa, sai ka amsa. Tambaya ta farko, an umrihi fi ma afnahu. Gaba ɗaya rayuwar da Allah ya baka, shekara 50, 60, 40, 30, 100, 150 ma da mai 200. To Allah zai tambaye ka duka wannan shekarun me ka aikata a ciki, a me ka karar da su. Wa an shababihi fi ma ablahu. Sannan sai a dama tambaya ta biyu, daga lokacin da ka zama baligi, shekara 16 zuwa lokacin da kai shekara 70, 80, wannan range na wannan shekarun shi ma sai an tambaye ka, ya wannan lokacin kana jin ganiyar ƙarfin ka, to me kai daga shekara 16 zuwa 50, 60, me kai a wannan lokacin? Tambaya ta huɗu da ta biyar, ta uku da ta huɗu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Duk kuɗin da ka san ka kashe, ina ka je ka samo su, kuma ina ka je kashe su? Sai an tambaye ka kuɗin da ka kashe daga ran da ka balaga zuwa yau, wasu ma ka manta. To za a tambaye ka ina ka samo su, ina kashe su. Kuma abin da ke da tashin hankali shine hadisin Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man mata wa huwa bara'un min thalathatin dakhala aljanna, ko wa huwa bari'un min thalathatin dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu amma ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to wannan zai shiga aljanna. Mafhumul mukhalafa shine in ba kuɓuta daga wannan abubuwan ba, ba za ka shiga aljanna ba. Abu na farko sai ce alkibru, girman kai. Girman kai ba sanin kai ba, akwai sanin mutuncin kai, akwai girman kai. Me girman kai? Manzo Allah ya fassara hadisi, batarul haqqi wa gamtin nas, shine kaga gaskiya ka taki, wannan girman kai ne. Ka ringa rena mutane, to wannan shi ma girman kai ne. To abu na biyu shine algululu. Gululu shine cin dukiyar mutane, ko cin dukiyar ganima, ko cin dukiyar mutane gaba ɗaya. Misali, a ce mu iyayen masallacin nan da muke cikin masallacin nan, mun samu wani kuɗi miliyan 5 namu ne. Muna gane? A ce da alamin da wannan su ne ciyaman da sakatare, sai su cinye kuɗin. To haka sun cinye kuɗin da jama'a suke da haƙƙi, wannan gululi ne. Muna gane? Ko su ci a'a miliyan 1, miliyan 2, to wannan sun ci gululi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyama. Ko dukiyar gwamnati, ka saci dukiyar gwamnati ka ci, to shi ma wannan gululi ne. In dai kai wannan, ba za ka shiga aljanna ba, sai dai ka tuba. Kuma tuban wannan yana da wahala, domin sai ka mai da haƙƙin da ka sata ko ka nemi jama'a sun yafe ma. Abu na uku shine addainu, bashi, ya zama ba abin ka bashi. To in ka ɗauki wancan gululin satar dukiyar mutane, dan Allah ya zo nan ba ka ringa tausaya 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa 90% ɗin su gululi suke ci. Mutum zai je ya zalunci kai, in ma kana so kai kima kai daraja, tun za gane talakawa wato abin tausayi ne. Sai mutum ya je ya sace muku biliyan 100, biliyan 200, tiriliyan 1, sai ya zo ya raba muku miliyan 100, sai ku ringa cewa mutumin kirki. Dan Allah malam, ku ne kuke da haƙƙi fa na biliyan 1, biliyan 2, biliyan 100, 200 naku ne. Sai ya sace, sai ya zo kuma ya raba muku miliyan 100, kuma ku je kuna murna kuna cewa mutumin kirki. Haka baki a Najeriya. Shi sa wallahi wani lokacin gwanda ka ringa roƙon Allah kada Allah baka irin wannan damar, saboda ba wanda yake da tabbas. Inda a Najeriya ne, ba wanda yake da tabbas. Shi sa duk fitina in ta zo Najeriya, maganin ta yake da wahala. Yanzu ka ɗauko banditry da kidnapping, dan Allah wani ɗan sanda ne ko wani soja ko wani jami'in tsaro ya zai ringa shiga daji neman mutanen nan? In an kashe ka fa, daga nan wahalar iyalinka ta fara har ƙarshen rayuwa. Ba za su yi karatu ba, ba su da gurin zama, sun daina cin abinci, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Gwamnatin ba za ta taimake ka ba, ba za ta taimake ka ba.
Saboda me? Gwamnatoci ne da gina su akan zalunci da sata. Zai wahala ka samu mutumin da ya riƙe mukamin gwamnati, musamman a ce gwamna, mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, dole dai kuɗi yake wulga a gabansa. To zai wahala ka ce kuɗinsa gaba ɗaya fiyo ne, sai ɗaya ɗaya daga cikinsu. Wallahi yanzu in kana so ka ci zaɓe ma ka zama ɓarawo. A yanzu in kana so ka ci zaɓe, to sai ka zama ɓarawo, dan sai ka tattare dukiyar mutane ka ajiye dan ranar zaɓe kuma ka ba su zaɓe ka. Allah, wannan irin al'umma ce. Shi yasa za ga duka 'yan takarar Najeriya da suke cikin gwamnati yanzu, za ga dukan tsoro suke a zaɓe. Tsoro suke yi. Dan Allah, idan mutum ya yi abin arziki zai tsoron a zaɓe shi? Ga wata magana da wasu daga cikin malamai suke cewa magana Abdullahi dan Mas'ud ce, duk da idan ka faɗe ta ka danganta ta zuwa ga Annabi sallama, to kuma wannan ya zama hadisi ne mawdu'i ko da'ifun jiddan, kamar yadda suke faɗa cewa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Zuciya an ɗabi'ance ta, an halicce ta akan son wanda yake kyautata mata. Dan Allah, da shugabannin Najeriya suna kyautatawa 'yan Najeriya, za su dinga jin tsoron zaɓe? Shi yasa wallahi bari ga muku, wanda yafi kowa tsoro, yafi kowa lalaci, yafi kowa rashin jarumta, wallahi shine wanda yake da executive power, irin shugaban ƙasa, gwamnoni. A Najeriya annan sun fi kowa tsoro, don ba sa so a yi zaɓe. Sun san ana yin zaɓe sun faɗi. Shi yasa shugaban ƙasa da za ga an sa INEC da waye, sun ba za su taɓa bari a yi wata jam'iyya a garin nan ba. Jam'iyya da ta yi kwari, wani ADC, wani NDC, ba za ta yi ba, saboda sun san inda wannan jam'iyyar ta tsaya to sun faɗi, saboda sun san halin da suka jefa mutane na bala'i, na musiba, na tashin hankali. Sun cuce mutane, ba tsaro, babu tsaro a Najeriya. Abinci ba kowa yake samu ba, lafiya ba kowa ba ne yake da access zuwa ga lafiya, babu karatu. Duk wani abu da ɗanka yayi ko kai kayi, kai ka nemo kanka. Duk wani gidan da ka je ga wuta, yanzu masallacin nan ba wuta bace, to solar ce. Masallacin ne nema kansa. In ka ganta a gidanka, kai ka nema kanka. Daidai ana ba da wani labari, daidai labarin ba lalle ba ne ya inganta, cewa wai solar ma in zaka sa wai sai ka nemo permit. Ka jira na hankali rana Allah ba nan ma sai sun shiga. To la nan gaba numfashi ma sai an sa, sai an ce sai da permit zaka shaƙe shi, shi ma sai ka ringa biya. Ƙasa ko ina haraji. Shi sa suke jin tsoro a yi zaɓe. Amma inda a ce su sun yi abin da ya kamata, ai ba sai ka ce a zaɓe ka ba, za a zaɓe ka. Amma ba sai abin da ya kamata ba. Kuma mafi yawan su su sace dukiyar Najeriya, saboda kowa gani yake kuɗi ne kawai rayuwa. Amma sun manta inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Za a gama neman duniyar ka, Allah zai baka gwargwadon yadda ya ga dama. Ba dai haram kake nema ba, za ka samu haram gwargwadon yadda Allah ya so. Amma za a sanya ma wutar jahannama a ko an wato a cikin za a saka kana abun zargi, kana abun korawa. Wallahi duk wanda suke zalunta talakawa na wallahi sai sun shiga wuta, sai dai sun tuba. Amma definitely sai sun shiga wuta, dan Allah ba zai faɗi magana ya janye ba. Duk ma zalunci na je su ta yi, kun zalunci talakawa, babu tsaro, babu wuta, ba ruwa, ba komai. Kawai kuma saboda kawai saboda ma ba ku fahimci Allah, wai ku ɗauka za ku je lahira ku shiga aljanna tare da mu. To ta yaya? Allah shirya da mu. Wujubu siyami ramadana bi ru'yati al-hilali, wajabcin azumin watan ramadana idan an ga jinjirin wata. Ana ganin jinjirin wata to sai azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati fa in ghummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30.
Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata, in an ci an gani ku ɗauka. Wa aftiru li ru'yati, haka ma ku ci idan an ga wata. Fa in gummiya alaikum ash-shahru, in watan ya lulluɓe muku, ma'ana wani gurin fa in gumma alaikum, in gajimare ya zo ya sa ranar 29 ba a gani ba, to fa'uddu 30, sai ku ƙirga 30. Ka'ida ana ganin wata ranar 29. In ran 29 ba a gani ba, me za a yi? Sai a je a azumci ranar 30. Idan aka azumci ranar 30 ko ba ga wata ba, washe gari sallah. Mun gane nan? Malam ya ce bima yathbutu shahru, da me watan yake tabbata, da gani na ko da ganin ka ko da ganin mu gaba ɗaya. Malam ya ce yathbutu shahru ramadana bi ru'yati al-hilali walau min wahidin adlin. Watan Ramadan yana tabbata ne idan an ga jinjirin wata, ko da ku mutum ɗaya ne adali ya gani, mutum ɗaya adali in ya gani. Au ikmali iddati sha'bana 30 yawman, ko kuma a watan sha'ban ya cika kwana 30, to washe gari fa azumi ne. Muna gane ha? An Ibn Umar kala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar ya ce tara an-nasu al-hilala, mutane sun nemi su ga wata, mutane sun fito za su duba wata ranar 29. Abdullahi dan Umar ya ce fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na ba manzala labarin ni Abdullahi dan Umar na ga wannan wata. Ba wanda ya gani sai shi yaro ƙarami shi ya gani. Fasama wa aftara an-nas wa amara an-nas bisiyam, fasama wa amara an-nas bisiyam. Manzo Allah sai ya azumi da ganin watan Abdullahi dan Umar, kuma ya umarci mutane ce kowa ya tashi da azumi. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Malam ya ce fa in lam yura al-hilalu li ghaimin aw nahwi, idan gajimare ya fito sai zama ba ga wata ba a ranar, ko dai wani abu ya zo ya hana watan ganuwa, sai ce a cin mu'iddata sha'bana 30 yawman, sai ku cika kwanakin watan sha'bana kwana 30, washe gari Ramadan 1 ga wata sai ku tashi da azumi. Li hadith Abi Hurairah tasabiq, Abi Hurairah tasabiq, saboda hadisin Abu Hurairah da ya gabata ya ce fa'uddu 30. Wa amma Shawwal, amma azumin watan Shawwal, watan sallah, fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnain. Shi kuma mutum ɗaya baya zuwa ya ci an gani, sai dai biyu. In dai watan sallah ne sai mutum biyu, amma watan azumi mutum ɗaya ma za a iya gani, za a iya karɓa. Mun gane? Watan azumi mutum ɗaya zai iya zuwa ranar da aka duba ya ce ya gani kuma a karɓa. Amma watan sallah sai an samu mutum biyu. Saboda me? An Abdullahi ibn Zaid ibn al-Khattab annahu khataba fil yawm alladhi shakka fi فقال ألا إني جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألتهم إنهم حدثوني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته وأنسكوا لها فإن غم عليكم فأتموا 30 يوما فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا. عبد الله بن زيد بن خطاب yake cewa wata rana yayi huɗuba a yau shakki, ita ce ranar 29. Sai yake cewa ala, ku saurara, inni jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'altum. Ni na zauna da sahabbai, kaga tabi'i ne. Yace na zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi kuma na tambaye su. Innahum haddathuni, su suka bani labari, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata, wa aftiru li ru'yati, ku yi azumi kuma ku yi buɗe baki, ma'ana ku yi sallah idan kun ga wata, wa ansiku laha, kuma ku yanka dan ita wannan sallah din. Sai ce fa in gumma alaikum, idan watan gajimaran ya lulluɓe muku gan shi ba, fa atimmu 30 yawman, sai ku cika kwanaki 30, ma'ana mu gan shi ranar 29 ba kenan. Sai ce fa in shahida shahidani, idan masu bayar da shaida guda biyu muslimani, musulmai suka bayar da shaida sun ga wata, fasumu, Sai ku yi azumi, wa aftiru, kuma sai ku yi sallah. To me yasa anan malam yace sai masu shaida guda biyu? Me yasa? Ai azumi ma wannan hadisin ai ya ɗauki azumi. Lala ba haka ba? Ya ɗauki azumi mana, tunda ya ce fasumu wa aftiru, fa in shaida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. Idan masu shaida guda biyu suka bayar da shaida musulmi, za ku yin azumi, ku fara azumi da ganin mutum biyu, za ku yin kuma buɗe baki da ganin mutum ɗaya. To an sa anan shine shi wancan hadisin mutum ɗaya ya ce, tunda haka in mutum ɗaya ya ce ya gani aka yi azumi, in mutum biyu suka zo suka ce sun gani, za a azumi ko ba za a yi ba? Za a yi. Shi yasa ya ɗauki fasumu. Amma a fahimtar malam, wannan hadisin yana magana ne akan ganin watan azumi, wannan kuma ya haɗo da ganin watan sallah. Shi ganin watan sallah sai mutum biyu sun haɗu. Lala mun gane? وعن أمير مكة الحارث بن حاطب قال، daga sarkin Makka Harith ibn Hatib yake cewa ahida ilaina Rasulullah.